Wani matashin mawaƙi kenan ɗan garin wato Maraɗi daga jihar Maraɗi wanda ya tattaki kuma za a iya cewa shugaba wato Janar Tiani a yau wato ya karɓi baƙuncin wannan matashi, wanda dai matashin ana ganin yana ɗaya daga cikin wato matasan da suka fi wato ƙwarewa shafukan sada zumunta. Kuma mawaƙin za a iya cewa yana rera wa sojojin waƙa da kuma muradinsa na haɗuwa da Janar Tiani Abdurrahmani, shugaban juyin mulkin Nijar. A yau dai za a iya cewa Allah ya cika ma wannan mawaƙi burinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda dai kuke gani nan, wani matashin mawaƙi ne wanda ya kasance yana amfani da shafukan sada zumunta kuma ya kasance mai bege da kuma ya ba ma sojoji tun lokacin da aka fara wannan wato gwagwarmaya ta ƙwatar 'yancin Nijar. Wannan dai matashin mawaƙi ɗan Maraɗi ya ci gaba da wato a jagoranta da kuma wato bayyana ra'ayinsa da kuma jinjina ma sojojin ta hanyar rera waƙoƙi da dama domin dai jinjina ga sojojin na Nijar. Dukan wani dai gangami da akan yi ko a Yamai ko a Maraɗi, wannan dai matashin mawaƙi kan zo wurin kuma yakan rera waƙoƙin jinjina da yabo ga sojoji. Sai dai kuma yau za a iya cewa Allah ya haɗa shi da kuma ya cika masa burinsa na haɗuwa da Janar Tiani Abdurrahmani, shugaban sojojin Nijar kuma shugaban ƙasar ta Nijar a yanzu ƙarƙashin mulkin soji. Kuma tuni aka samu ya samu kyakkyawar tarba a fadar gwamnatin ta Nijar, inda za a iya cewa dai tuni sojojin suka haɗa shi da Janar Tiani Abdurrahmani, kuma tuni dai an gaisa kuma an yi zumunci. Sannan kuma wato matashin ya nuna farin cikinsa da haɗuwa da Janar Tiani Abdurrahmani. Wannan dai yasa ake ganin cewa irin wannan ziyara ko kuma yadda sojojin suka jajirce domin ƙwato 'yancin Nijar wani abu ne wanda za a iya cewa ba iya nasarar sojojin ce kawai ba, nasara ce ta 'yan ƙasa baki ɗaya, kasancewar za a iya cewa kowa ya saka tasa gudunmawa a ciki.